إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan darasi namu, a wannan aji namu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na aƙida a matakin farko, wanda idan ba ku manta ba a darasin da ya gabata mun shigo karatu akan darasinmu na farko wanda yake mana bayani akan me ake nufi da aƙida, wanda mun ji me ake nufi da aƙida a yaren Larabci, sannan kuma mun ji waɗansu sunaye waɗanda magabata suke kiran aƙida da shi, saboda kada mu samu ruɗani a lokacin da muka ji an kira aƙida da wannan sunan. Sannan mun ji menene ake nufi da aƙida a Larabci, ita kalmar aƙidar da kuma aƙidar. In an ce aƙida a Larabci me ake nufi, wanda shine hukuncin da baya karɓan shakka kuma baya girgiza a cikin zuciyar wanda ya ƙudirce shi. To yau a darasinmu insha Allahu ta'ala za mu ji me ake nufi da al'aqidatu sahiha, me ake nufi da ingantacciyar aƙida. Duka wayancan abubuwan da muka ba da misali sunansa aƙida. Aƙidar siyasa aƙida ce, aƙidar neman kasuwanci aƙida ce, aƙidar ƙwallon ƙafa, aƙidar kaza, duka aƙida ce. To me ake nufi da aƙida ingantacciya? An ce aƙida ingantacciya, to a nan ne za a tantance menene ake nufi da aƙidar. A nan ta'ariful aqidatu sahiha, menene ta'arifin aƙida ingantacciya? Abinda ake nufi da ita, malam ya ce al-imanul jazimu billah wa ma yajibu lahu fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, kama tatadammanu al-imanu bi mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wa bi kulli ma ja'at bihi an-nusus as-sahiha min usul ad-din wa umuri al-ghaibi wa akhbarihi. Al-aqidatu sahiha al-imanu al-jazimu billah, shine yankakken imani da Allah. In an ce yankakke ana nufin wanda babu rawa, babu kokwanto, babu shakka a ciki. Mutum yayi imani da Allah imanin da babu shakka a cikin shi kwata-kwata. Sannan wa ma yajibu lahu, mutum yayi imani da duk abin da ya wajaba dangane da Allah. Menene abin da yake wajibi ne a danganta Allah da shi? Menene abin da wajibi ne a kore ma Allah shi? Mutum ya yi imani da wannan imanin da babu shakka a ciki. Fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Da imanin da za ka yi wanda babu yankewa, babu kokwanto a ciki, ka yi imani da duk abin da ya wajaba ga Allah a babin uluhiyya ta Allah, allantaka, wa rububiyyatihi da babin rububiyya ta Allah, ayyukan da Allah yake gabatarwa, wa asma'ihi wa sifatihi, da kuma imani wanda babu shakka a kan shi dangane da abin da ya wajaba ga Allah a babin sunayen shi da sifofin shi. Kama ya tatadammanu al-imanu bi mala'ikatihi, kamar yadda har yanzu dai ita aƙida ingantacciya bayan wannan Ta ƙunshi imani da Allah, ta ƙunshi kuma imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi kuma ta ƙunshi imani da littattafan Allah da Allah ya saukar, wa rusulihi kuma ta ƙunshi yin imani da manzannin Allah, wal yawmil akhiri kuma ta ƙunshi imani da ranar alƙiyama, wal qadari khairihi wa sharrihi kuma ta ƙunshi imani da ƙaddara, alkhairin ƙaddara da sharrin ƙaddara. Duka wannan suna cikin al'aqidatu sahiha, suna cikin ingantacciyar aƙida. Sai ka ƙudurce waɗannan abubuwan, ka yi imani da su, imanin da babu shakka ko ƙwaya ɗaya a cikinsu. Kina idan aka sami shakka a cikin wani daga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa a zuciyarka ko a imaninka, to wannan ba za a kira shi da suna kana da aƙida ingantacciya ba. Domin duk wanda ya sami imani, ya samu matsala a wurin imanin shi da uluhiyyar Allah ko rububiyya ko sunayen Allah da sifofin Allah, to wannan yana da matsala a aƙida, aƙidar shi ba ingantacciya ba ce. Kamar yadda wanda ya sami imani da matsala a wani abu na imani da mala'iku ko littattafai ko manzanni ko ranar alƙiyama ko ƙaddara, to shi ma wannan ba za a kira aƙidar shi da cewa aƙidar shi ingantacciya ba ce, saboda ya samu wani nau'i na matsala a cikin waɗannan matsalolin na imani. Sannan yana daga cikin aƙida ingantacciya shine wa bi kulli ma ja'at bihi nususus sahiha, mutum yayi imani da duk wani abu wanda nassoshi ingantattu suka zo da shi. Duk wani abu da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min usuliddin, na abin da ya shafi tushen addini na aƙida, wa umuril ghaibi, da abubuwan da suka shafi abubuwa na gaibu, wa akhbarihi, da labarai da ake bayarwa na gaibu, na abubuwan da suka wuce da abubuwan da za su zo a nan gaba na gaibu. To duk wannan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ingantaccen hadisi, to wajibi ne mutum ya yi imani da shi, imanin da babu shakka a ciki. To wannan shine ake kira da suna al'aqidatu sahiha, ingantacciyar aƙida. Imani wanda yake babu shakka a cikin shi da duk abin da ya wajaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a uluhiyya ne ko a rububiyya ko a sunaye da sifofi. Haka imani da rukunnan imani da suka rage guda biyar bayan imani da Allah, sannan imani da duk wani abu da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ingantaccen hadisi na tushen addini da wasu al'amura wanda suka shafi gaibu da labaran abubuwan da za su zo a nan gaba ko abubuwan da suka wuce na gaibu wanda babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala, to dole ka yi imani da su gaba ɗaya, imanin da babu shakka a ciki. Idan aka samu wannan a zuciyar bawa, to an samu al'aqidatu sahiha, an sami ingantacciyar aƙida. Idan aka samu saɓanin haka, to an samu al'aqidatul fasida, an samu ɓatacciyar aƙida. Za ka iya samun aƙidarka ta ɓaci a ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa, ko da sauran suna nan, sai ka samu aƙidarka ta ɓaci saboda ɓacin wani abu daga cikin waɗannan abubuwan guda ɗaya da aka lissafa su. Fala budda min in'iqadil qalbi ala dhalika in'iqadan jaziman. Babu makawa, dole zuciyarka ta ƙudirce waɗannan abubuwan da aka lissafa, ƙudircewa yankakkiya, ƙudircewa wadda babu kokwanto, la shakka fihi wala raib, babu kokwanto, babu shakka a cikinta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Kaɗai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah, sannan suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma lam yartabu, sannan kuma ba sa kokwanto, ba sa shakka a cikin imaninsu. Waɗannan kaɗai su ne muminai. Thumma lam yartabu ay lam yashukku fi imanihim, ma'ana ba sa shakka a cikin imaninsu.
Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da imani sun ƙudirce a zuciyarsu. Thumma lam yartabu, sannan ba sa shakka, ba sa kokwanto dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a ƙudirce a yi imani da shi. Da haka kaɗai muminai su ne masu wannan sifar. Kenan duk wanda yake da wannan sifar imani yankakke babu shakka, to wannan shine yake da aƙida ingantacciya. Wa adillatu zalik, menene dalilan wannan cewa dole ne mutum ya ƙudurce waɗannan abubuwan ƙudurcewa wadda babu shakka a ciki? Me dalili a kai? Dalilan wannan, dalili na farko, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba da'a da Allah da biyayya ga Allah da addinin Allah kadai shine ku rinka fuskantar mahudar rana ko mafaɗar rana ba. Ma'ana idan za ku yi sallah, ba sallah kadai ita ce addini ba, ba sallah kadai ita ce da'a ga Allah da kuma biyayya ga Allah ba. Walakin albirra man amana billah, da'a ga Allah shine wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, ranar alƙiyama, wal mala'ikati, kuma ya imani da mala'ikun Allah, wal kitabi, kuma ya imani da littattafai na Allah, wan nabiyina, kuma ya imani da manzanni da Allah ya aiko. Wannan shine albir, wannan shine da'a, shine biyayya, shine addini. Ba addini kadai ya taƙaita akan sallah da sujjada da ruku'u ba ne. Haka wannan shine haƙiƙanin addini wanda Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata a wurin bawa, ƙudircewa a cikin zuciya da yarda da abin a cikin zuciya da ƙudircewa. Kuma mun ji cewa imanin da ake buƙata, Allah ya faɗa mana thumma lam yartabu, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Imani ne wanda babu shakka, babu kokonto a cikin shi. Da haka a nan albirru shine kai imani da Allah da ranar alkiyama da mala'iku da littattafai da annabawa. Mun ji rukunnan imani guda biyar a nan duka sun fito cewa Allah ya yi umarni da a yi imani da su. Dalili na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki ta Allah yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, manzo yayi imani da abin da aka saukar mai daga wurin ubangijin shi. Menene abin da aka saukar daga wurin Ubangiji? Shine wahayi, shine littafin da aka saukar ma manzo. To manzan da kanshi yayi imani da shi. Wal mu'minuna, haka sauran muminai su ma sun yi imani da abin da Allah ya saukar ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wahayi, shine alqur'ani da kuma hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka abin da Allah ya saukar ma manzan Allah, muminai ma duka sun yi imani da shi. Kullun amana billah, dukkaninsu da manzannin da sauran mabiya masu imani din, amana billah, sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, sun yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, sun yi imani da littattafan Allah, wa rusulihi, kuma sun yi imani da manzannin Allah. A nan duka waɗannan rukunnan imanin sun sake fitowa: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, da imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duka wannan yana nuna mana cewa aƙida ingantacciya ba ta zama aƙida ingantacciya sai imani tabbatacce da waɗannan abubuwan ya zauna a zuciyar mutum ba tare da shakka ba. Dalili na uku, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, wanda Umar radiyallahu anhu yake cewa Anna Jibril alaihi salam sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil iman. Mala'ika Jibril, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wace tambaya yi ma manzan Allah? Ya tambayi manzan Allah anil iman, ya ce fa akhbirni anil iman, ka faɗa mun menene imani. Fa qala lahu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ya ce ma mala'ika Jibril, ya ce mai an tu'mina billah, imani shine kai imani da Allah, na ɗaya kenan, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah, wal yawmil akhiri, kuma kai imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar alƙiyama, wadda daga ita babu wata rana a cikin kwanakin duniya, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan kai imani da ƙaddara, alkhairin ƙaddara da kuma sharrin ƙaddara. Wannan hadisin akhrajahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin sahihin shi. Don haka hadisi ne wanda yake tabbatacce ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan rukunai na imani su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa su ne imani, mana ƙudirce su da imani da su da yadda da abin da suka ƙunsa, wannan shine imani. Da haka duk wanda ya ƙudurce waɗannan abubuwan ƙudurcewa ta haƙiƙa, ya yadda da su ƙudurcewar da babu shakka a ciki, to za a ce yana da aƙida ingantacciya a wannan babin. Wannan abin da ya shafi ma'anar aƙida ingantacciya kenan da kuma dalilai da suke tabbatar da ita. Za mu tsallaka zuwa gaba ta gaba, shine menene mahimmancin aƙida ga musulmi. Wannan aƙidar ingantacciya meye mahimmancinta? Tazharu ahammiyatul aqidati sahiha min khilali al-umuri al-atiya. Muhimmancin aƙida ingantacciya zai bayyana ta lura da waɗannan abubuwan da za su zo a nan gaba. Ga wasu abubuwa nan malam zai lissafa mana, waɗanda waɗannan abubuwan za su nuna mana cewa aƙida ingantacciya tana da matuƙar muhimmanci. Idan muka fahimci waɗannan abubuwan da za a kawo, to za mu fahimci menene mahimmancin aƙida ingantacciya. Abu na farko, annaha al-asasu fi qabuli al-amali salih inda Allah azza wa jal. Aƙida ingantacciya ita ce asasi wadda akanta ne Allah yake karɓan aiki. Aiki na ƙwarai Allah baya karɓan shi sai idan an gina shi akan aƙida ingantacciya. Zaka duk wata ibada da za ka yi, duk wata sallah, azumi, zikiri, karatun alƙur'ani, da duk abin da za ka yi ma Allah na ibada, to akan aƙida ingantacciya ne asasin karɓuwar aiki ko rashin karɓuwar shi yake. Kina akwai wanda zai ta aiki da yawa, amma Allah ba zai karɓi aikin ba saboda bai da aƙida ingantacciya. Da haka wannan yana nuna mana aƙida ingantacciya tana da matuƙar muhimmanci idan muka fahimci cewa ba za a karɓi aikinmu ba sai idan muna da ingantacciyar aƙida. Haka kuma wallazi bihi takunu najatu fil akhirah wal fawzu bil jannati ba'da rahmatillahi azza wa jal, wanda akan asasin karɓuwar aikin nan ne mutum yake samun kuɓuta a ranar alƙiyama, kuma yake samun rabauta da aljanna a ranar alƙiyama bayan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da rahamar Allah ne Allah ya sanya wannan aikin shine sababin da mutum zai iya kuɓuta daga wuta, shine sababin da zai sa mutum ya samu aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ya zama aikin bai karɓuwa sai da aƙida ta ƙwarai, to kenan zai nuna mana cewa shigar mu aljanna da kuma kuɓutar mu daga wuta duka ya ginu ne akan aƙidar da muke da ita. Idan muna da aƙida ingantacciya, to wannan zai sa mu samu kyautata zato daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa ayyukanmu za su karɓu. Idan kuma ayyukanmu suka karɓu a wurin Allah, wannan zai sa mu samu kyakkyawan zaton cewa za mu kuɓuta daga azabar Allah, Sannan kuma za mu samu rahamar Allah, ita ce aljanna a ranar alƙiyama. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya ce duk wanda yake fatan haɗuwa da Ubangiji lafiya, duk wanda yake so ya haɗu da Allah lafiya ƙalau, bai da wata matsala tsakanin shi da Allah, falyamal amalan saliha, to yayi aiki aiki na ƙwarai, yayi aiki aiki na ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani a wurin bautar ubangijin shi da Allah. Ya zama Allah kaɗai yake nufi da ibada, baya yi don wani, babu riya a ciki, babu shirka a ciki, bai yi tarayya da Allah da wani a cikin ibada ba. To wannan shine yake fatan haɗuwa da Allah lafiya. To babu yanda za a yi kuma ya zama kayi amalan salihan, kayi aiki na ƙwarai, sai idan kana da ingantacciyar aƙida. Domin idan babu ingantacciyar aƙida, to duka wani aiki da zaka aikata ba zai iya zama aiki na ƙwarai ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, haka kuma Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce Allah ya yi alƙawari. Suwa aka yi ma alƙawarin? Al-mu'minina wal mu'minat, muminai maza da muminai mata. Allah ya yi musu alƙawari. Menene alƙawarin? Shine an yi musu alƙawarin jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wata aljanna wadda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin wannan aljannar, wa masakina tayyibatan fi jannati adn, da kuma masaukai, wuraren zama, wuraren shaƙatawa, tayyiba, masu kyau, masu daɗi, daɗaɗan wuraren zama da kyawawan wuraren shaƙatawa a cikin wannan aljannar ta dawwama. Sai Allah ce wa ridwanu min Allahi akbar, sannan da yardar Allah wadda take ita ce mafi girma. Yardar Allah ɗin ta fi aljannar, ta fi shiga aljanna. A ce Allah ya yarda da kai ya fi shiga aljanna. Yana daga cikin ƙarin ni'ima da Allah zai yi ma 'yan aljanna shine bayan an ba su aljanna ɗin kuma a yarda da su. Wannan ƙari ne akan aljannar, wanda shi wannan ƙarin ya fi aljannar daɗi, ya fi aljannar ni'ima. Da haka Allah ya ce wa ridwanu min Allahi akbar. Wannan yana cikin abin da Allah ya ma muminai alƙawari. Da haka Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Wannan shine babban rabo da bawa zai samu a wurin Allah, a ce an baka aljanna, ga kuma irin sifar aljannar da yadda take, ga kuma yarda daga Allah, Allah ya yarda da kai, sannan kuma wannan yardar Allah ba zai taɓa fushi da kai ba har abada, domin duk wanda Allah ya yarda da shi kuma ba zai sake fushi da shi ba har abada. Da haka wannan babban rabo ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan me yasa Allah ya masa wannan alkawarin, ya ba su wannan babban rabon? Saboda sun yi imani maza, sannan kuma mata ne su ma sun yi imani. Dukansu wannan sakamakon imanin da suka yi, waccan aƙidar da suke da ita ingantacciya, da haka Allah maɗaukakin sarki ya musu wannan sakamakon, ya musu wannan tattalin. Da wannan ne za a tseratar da su daga azabar Allah, da wannan ne kuma za a ba su kyauta ta ni'ima ta falala, ita ce aljanna da kuma yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alal aksi min dhalik, kishiyar haka kuma, mana wanda bai da ingantacciyar aƙida, bai da aƙida wadda take kyakkyawar aƙida, fa innal amala la yuqbalu inda Allah ta'ala, to wannan aikin shi ba zai karɓu ba a wurin Allah. Idza kana sahibuhu ala aqidatin fasida, matuƙar dai mai aikin yana kan wata gurɓatacciyar aƙida ko lalatacciyar aƙida, to aikin ba zai karɓu ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bittali takunu khasaratuhu fil akhirah, a ƙarshe kuma sai kaga yayi asara a lahira, bai samu rabo da wa'yancan masu kyakkyawar aƙida suke samu ba a ranar alƙiyama. Kama ƙala ta'ala, Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Allah ce duk wanda ya kafirce mai imani, bai yi imani ingantacce irin imanin masu ingantacciyar aƙida ba, faqad habita amaluhu, to wannan aikin shi ya rushe gaba ɗaya. Allah ya rushe aikin, ko ya fi kowa aiki, matuƙar bai da ingantacciyar aƙida, to aikin shi ya rushe. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Allah ce kuma shi yana cikin asararrun lahira. Ƙarshen asara kenan a ce kai kayi asarar lahira. Gara ka yi kowace irin asara a nan duniya da ka yi asara guda ɗaya a ranar alƙiyama. Da haka in mutum ba shi da ingantacciyar aƙida, zai ta yin aiki kuma aikin Allah ya rusa aikin, sannan kuma ranar alƙiyama ya yi asara. Wa ƙala ta'ala, haka kuma Allah maɗaukacin sarki yana faɗa har ila yau dangane da makomar masu mummunar aƙida wanda ba su da ingantacciyar aƙida. Allah ya ce walaƙad uhiya ilaika. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce haƙiƙa mun yi maka wahayi ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ila alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi ga al'ummomi ko annabawan da suka zo kafin kai. Kafin kai an aiko annabawa da yawa, kai ne annabin ƙarshe, to su ma mun yi musu wahayi. Menene wahayin da Allah ya yi musu? Me aka faɗa musu? Allah ce la in ashrakta, kowanne wahayin da muke yi mai da kai ɗin da su ɗin, kowa mun faɗa mai la in ashrakta, tabbas inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluk, tabbas da ayyukanka gaba ɗaya sun rushe. Ana ko da kai annabi ne, ko da kana matsayin ƙololuwar daraja a wurin Allah shine matsayin annabta, to inda a ce za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, tabbas ayyukanka gaba ɗaya za su rushe. Duk saƙon da ka isar, da ibadar da kai, da shiryar da mutane da kai, inda a ce za ka yi shirka, ballantana kuma ba zai yiwu ba, da a ce zai yiwun, la yahbatanna amaluka, da aikinka gaba ɗaya ya rushe, wala takunanna minal khasirin, kuma tabbas sai ka zama cikin asararru. Wannan shine ake ce ma tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ana magana da annabawan Allah, zaɓaɓɓun Allah, cewa da za su yi haka da ga abin da zai same su. Ina kuma ga wanda ba su ba, ina ga wanda bai kai matsayinsu da darajarsu ba, ina ga wanda bai da aiki irin aikinsu. To amma su ɗin aka faɗa ma wannan da wannan gargaɗin, saboda mu da muke ji mu shiga taitayinmu, mu san cewa ya kamata mu inganta aƙidarmu, mu san menene tauhidi, mu san menene aƙida, mu san kuma menene shirka, saboda kada mu faɗa a cikinta, mu zama wannan gargaɗin ya faɗa a kanmu. Wa ma'ana habita amaluhu, ma'anar aikin shi ya rushe a cikin aya ta farko, wa aula yahbatanna amalu, ko kuma da Allah ya ce tabbas aikinka zai lalace fil ayati thaniya, a aya ta biyu, butlanu dhalika al'amal dhihabu thawabihi. Abinda ake nufi da lalacewar aiki, ma'ana sakamakon shi zai tafi, ba za ka samu lada ko ɗaya akan aikin ba. Fala yabqa lahu waznun inda Allah azza wa jal, zai zama aikin bai da wata ƙima a wurin Allah, da shi da babu duka ɗaya ne. Fa yakunu sahibuhu khasiran, sai wanda ya aikin ya zama asararre, ghayra rabihin fil akhirah, ba shi da riba a ranar alkiyama, domin ya yi abin da ba za a karɓa ba, ya kwashi kaya ya kai kuma inda ba za a sai kayan ba, ba za su karɓi ba. Wannan shine asara. To haka wanda ya aiki ya yi shirka a ciki, ya kai aikin inda ba za a karɓa ba, ba za a ba shi sakamako ba. Da haka wannan shine abu na farko daga cikin abubuwan da suke nuna mana mahimmancin ingantacciyar aƙida. Za mu tsaya a nan, darasi mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu ji sauran abubuwan da suke nuna mana mahimmancin ingantacciyar aƙida, wanda wannan zai fito mana da cewa aƙida ingantacciya tana da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki.